Saboda haka lokacin da kaga mutanenka a cikin jahilci, kafin ka tashi fafutukan neman abun da zai fidda su a jahilci, sai ka lura su ɗin sun fahimci jahilcin nan illa ne a kansu. Idan ba su fahimci illa ba, in ka kawo makarantar masu za su ɓata makarantar. Dole sai sun san ƙimar ilimin. Idan ka fahimci ba su sani ba, to yanzu ba gwagwarmaya ne a gabanka ba, wayar musu da kai shine a gabanka. Su fahimci abun da suke ciki na rayuwa danne su aka yi, zaluntar su ake yi, rayuwar da suke yi ta jahilci rayuwa ce ta walakanci da kaskanci. Su fahimci haka tukunna. Shi yasa duk annabin da ya zo za ka ga ya fara shiga cikin talakawa ne tukunna. Kun gane magana? To lokacin da shi kuma azzalimi ya ga talaka ana wayar mishi da kai, to a lokacin za ka ga mala'un sun tashi, domin sun san ƙarshen abin da zai faru.